Shiri na musamman kuke sauraro, wanda kamar yadda kuka ji tun da fari muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda kamar yadda kuka ji shiri ne na haɗin gwiwa da ke zuwar muku daga Aminci Radio da muke tare da Aliyu Sufyan da kuma Garanti, wanda kamar yadda kuka ji shiri ne na musamman da ke zuwar muku daga Hikima Radio da muke tare da Aliyu Sufyan Alhassan da kuma Guarantee Radio da muke tare da Umar Datta Abdulkadir, sai Rahama Radio da wannan shiri yake zuwa muku. A kashin farko kun ji irin taza da tsifar da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya yi dangane da yanayin da ake ciki na yunƙurin yadda za a samar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar wannan ƙasa ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda kuma kun ji irin bayanan da ya na ƙoƙarin da ya ce wannan ofishi yana yi na ganin an samar da abubuwa sun koma daidai. Daga bisani ya taɓo batun siyasar da ake ganin cewar ya fara ƙamari a tsakanin su da abokan hamayya da ake jin nan gaba kaɗan za a fara taka ledar siyasar. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan shiri. Kafin mu ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo. Masauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman da kai tsaye za mu shiga kashi na biyu da muke tare da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki, wanda Alhaji Abdulmajid Dan Bilki, kafin mu dawo gida Najeriya, bari mu ɗan yi ratse mu leƙa jamhuriyar Nijar da a baya-bayan nan ake ta jin kayya kayya, al'umma suna ta rajin ganin yadda za a sakar musu tsohon shugaban ƙasa, hususan waɗanda suke goyon bayan tsohon shugaban ƙasa da yake can a hannun shi Bazu, wato yake hannun gwamnatin Nijar ɗin a yanzu, wadda aka ce yanzu tana nan tana ta sauya wa ƙasar fasali, ana ciyar da ƙasa gaba da farfaɗo da abubuwan da ake ganin gwamnatin baya da ta shuɗe ta gaza.
Kafin na shiga wannan ba inda kai mun magana ta Nijar, Nijar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, mutanen Nijar ƴan uwanmu ne. Allah ya kawo musu mafita, Allah ya kawo musu ɗauki. Duk mutumin da bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, to ba za ka taɓa ganin al'amarinsa ina kyau ba. Cani bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Cani ya yarda da matsafa, ya yarda da bokaye. Ba ƙarya nake ba, an nuno su a gidan gwamnati da tamare, yan akuyoyi suna me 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 me, kowane matsafi ya zo da tauransa za a yanka a wajen. Sannan kuma live aka nuna a gidan talbijin suna cewa za su ba shi waɗanda za su tsare shi, mutum aljanu guda 70,000. Ai ka san Cani ya hallaka. Don haka duk magoya bayan Cani hallakakku ne. Kuma wallahi mutanen Nijar, irin wahalar da suke sha a yanzu, wallahi abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk haka ci gaba Cani wallahi ya rusa ta a Nijar.
Amma wancan ɗan tamaran da kake faɗin cewar wai an je da su, ba za a yi wani abu na biki don a yi yanka, a ci abinci, a ci nama da shauransu ba?
To ina so in gaya maka, idan ka yadda boka yanka nama ka ci, wallahi ka ci mushi. Ballantana kuma matsafi irin yan bori. Su dama nan Allah ya sallama su gaba ɗaya, kuma ba su ba rahama Ubangiji idan ba su tuba ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma ya ka tabbatar da cewar wai yan bori ne da?
Su ne mana, ga su nan an kawo su live da kayansu da komai na bori da komai da komai da jigidarsu irin ta bori da sauransu gidan gwamnati. Kai baka saurari TV din ba? Har yanzu ka je ka duba ka gani, ina jin kai lalube a WhatsApp zaka ga haka. To wannan har shugaban arziki ne ya janyo wa Nijar masifa, ya janyo wa Nijar bala'i, ya janyo wa mutanen Nijar sun shiga halin kaka na kayi. Ba dan ma Allah ya sa mutanen Nijar akwai malamai na kirki, akwai kuma na malamai na banza waɗanda suka bi waɗannan bokayen, suka bi yarima, suka sha kiɗa. Ai ba dan haka ba da tuni Nijar wulakantar da za su yi ya fi haka. Kuma Bazoum mutanen Nijar suna goyon bayansa, mutumin kirki ne, mutum ne mai addini, mutumin arziki. Allah zai sako mana da shi bi iznillah. Duk abin da ka sani, Nijar ta rikirkice, ta lalace saboda kama bawan Allah Bazoum. Amma wannan shugaban ƙasar, autan fuka-fuki lalata abokin tashi, ka san dama tun asalinsa shi dama daƙiƙi ne a sojoji ma, daƙiƙi ne, ba mutum ne mai ƙoƙari ba, ba mutum ne jarumi ba, domin shekararsa sha nawa ina attachment a embassy, sannan izo kuma shekararsa wajen 10 shine shugaban sojoji na fadar shugaban ƙasa na tsaro. Ba sojan kirki bane, ba sojan arziki bane, ba soja ne wannan isan wuta ba.
Ƙarya yake yi.
Amma Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wannan shugaba Ciyanin misali na Nijar ɗin nan, ai abin da suka ƙudiri aniya shine suna ganin yadda aka dinga shige da fice daga wasu ƙasashen yamman nan irin su Faransa nan, suke ganin cewar zuwan wannan gwamnati ta soji duk waɗancan ƙasashe su fita, a tabbatar da Nijar ta tsaya da diga-diganta, kuma sun ɗauko hanya. 'Yan Nijar ɗin sukan ce san barka, suna murna misali wasu lokuta.
To yanzu kai na san ɗan jarida na yaro ne kai mai hankali mai tunani. Idan ban da haukan Shani a siyasa ko a shirmansa, ina kashe kuɗin Faransa, hatta lambar mota a Faransa ake buga masa har yanzu, tattalin arzikinsa ina hannun Faransa har yanzu, saifa suke kashewa har yanzu. Ka zo ka ce wai ya rabu da Faransa, ai kai idan kana da hankali ba ɗumamme ne kai irinsa ba, ai ka san cewa lalle kan bai rabu da Faransa ba. Ba a rabu da Bakar ba aka haifi Habu.
Ta za a rabu da Bukar?
Rabuwa da Bukar, yau in ya ce ya rabu da su, a ce baya amfani da kuɗin su, yayi kuɗin kansa. Sannan kuma tsarin mulkin su gaba ɗaya ya rushe shi nasu, kamar inda mu Najeriya muka yi kuɗin kanmu, muka yi tsarin mulkin mu, muka yi dokokin mu da sauransu. Sannan kuma i daina kashe kuɗin su, sannan kuma tattalin arzikin ya karɓe shi daga hannunsu, shine ya kori Faransa. Amma yanzu ina cikin Faransa gaje-gaje, su kuma ɗimammun mutane da ba su da tunani, ba su da ƙwaƙwalwa mai kyau irin ta shi shugaban ƙasar nasu, suna ce ai ya raba mu da Faransa. Billahi lazi bai raba ku da Faransa ba. Sharrin Faransa in ma sharri ne, to kuna cikin
Duk waɗannan hanyoyin da yake bi wajen ganin ya dawo da ƙasar ta tsaya da ƙafafunta, kwatankwacin yadda ake magana cewar yana ƙoƙarin zai samar da kuɗi na ƙasar ta Nijar maimakon wanda ake amfani da shi na
To Allah ya kai mu lokacin.
Ga harshen Hausa ma yanzu an ce ya zama shine official language a ƙasar.
Jumana Allah ya kai mu lokacin. Ai dan ya yi gaba, dan ya ci gaba da magana harshen Hausa ba shine ci gaban Nijar ba. Ci gaban Nijar tattalin arzikinta, a zauna lafiya, kasuwanci. Yanzu saboda mugu ne shi, mai muguntar tsiya ne Cani. Sallafa da ta wuce ca ice ba wani ɗan Nijar da zai kai wasu dabbobi ƙasashen waje, tun daga raƙumi har shanu da sauransu, isa su baƙar asara mai yawan gaske. Saboda su ko mutanen cikin ai ba kuɗin suke da shi wanda za su saye waɗannan raƙuman da sauransu ba. Yawa 'yan Nijar, tattalin arzikin 'yan Nijar, 'yan kasu masu kiwo ya karye. Wannan ai Cani annoba ne.
Kana nufin ba taimaka musu ya ba, tunda in aka fitar da dabbobin su ma in suka yanke ba za su iya siyan su da arha ba?
Alhaji Alhaji bai taimaka musu ba. Duk tattalin arzikin duniya da ka sani, ai ba ni in baka shine danga. Abin da baka da shi a kawo maka, abin da kake da shi kai ma ka ba wanda bai da shi. Shine tattalin arzikin duniya yake haɓaka, ciniki na ƙasa da ƙasa. Amma shi saboda ka san shirme gare shi, yanzu ban da bala'i irin nasa ya shigar da Nijar yanzu ba sa iya biyan albashi. Kuma ya takura 'yan kasuwa ce wai dole sai sun kawo gudunmawar da za a ringa biyan albashi a ƙasar. Saboda abin da yasa, saboda shirme gare shi, ya karya 'yan kasuwa, ya hana talaka zaman lafiya. Yanzu kowa ya kai ba za ka ba shi amsa a WhatsApp ko TikTok ba, wallahi in kana ƙasar sai an kama ka, sai dai ka bar ƙasar sannan ka ci gaba da goyon bayan mutanen Nijar suna cikin baƙar wahala, suna cikin masifa, sannan a sako musu Bazoum. Idan baka cikin, in kana cikin ƙasar baka isa ka
Ai mulkin soja dama haka.
To mulkin soja to ai mulkin soja mulkin banza ne, ba ƙasa ba ta ci gaba mulkin soja.
ba 'yancin
Ai shi yasa mu ma muka yi ƙoƙari muka ce ba ma son mulkin soja. Saboda mulkin soja ai annoba ne, mutum ba su fi tsinani mutum 10 ba za su yanke hukuncin abin da
Yanzu to ta yaya kake tunanin cewar shi Bazoum ɗin zai samu iskar 'yanci?
A 'yanci kwanan nan zai samu, domin duniya ma ta ce sai ya sake ta. Kuma ka san duniyar nan da kake gani su suke juya mu, sai abin da suke so za a yi. Yanzu duk abin da Faransa take so a cikin Najeriya, Bola Tinubu dole ya aikatar da shi.
A?
Dole ne.
Abin da take so.
Duk abin da take so Bola Tinubu.
Zargin da ake cewar abin da ake yi na ƙasashen Turai ne suke juya mu, haka ne?
zargin da muke yi To ai ƙasashen Turai ne suke juya Afirka ma baki ɗaya, kar ka ɗauka wai Najeriya kawai. Gaba ɗaya shugabannin Afirka 'yan anshin shata ne a game da ƙasashen waje. Ba inda za ka yi. Saboda shugabannin sun riga sun ɗauka cewa ba Allah ne ya ba su mulkin ba. Waɗannan shugabannin su za su kare su daga mulki. Wannan shine matsalar mu mutanen Afirka.
Amma kwamanda, mutane daban-daban musamman 'yan Nijar na suna cewa wai me darin gamin kwamanda da shiga abin da ya shafi harkar ƙasar Nijar ne?
A To ni a matsayina na ɗan siyasa, Alhaji, ɗan siyasar duniya, ba ma na Najeriya ba tukunna, dan na shiga Nijar menene? Turai ma ina shiga, ba Nijar ba kawai. Dan na shiga Najeriya, abin da ake a Nijar ba daidai ba ne, maye laifin kwamanda? Ɗan uwana ne. Kuma demokuraɗiyya ya rushe.
Suna cewa kai shiru da bakin ka, babu ruwanka abin da ya shafi.
Wai faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi.
Ka san wani abu? Gafalallu ne irin waɗannan mutanen wanda ba su san kansu ba ma, ballantana su san su taimaki wasu. Ai ba su san yancin kansu ba ma, ballantana su nemi yancin mutanen Nijar, uwa inda nake nema yanzu. Haka kuma a Najeriya ina neman yancin mutanen Najeriya.
Fafutuka kake wa ƙasar Nijar, al'ummar ta.
Kwarai da gaske, kuma Allah isa ko Bazoum, ko yana so ko baya so. Idan kuma ba haka ba, muna roƙon Allah kashi biyu: Allah ya kawo ƙarshen mulkin Cani ko ta ruwan sanyi, ko kuma Allah ya kawo ƙarshen mulkin Cani, uwa inda iwa Bazoum juyin mulki, shi ma ya masa juyin mulki. Addu'a ta kenan yanzu.
Addu'a kake nan kawai.
Wallahi talla addu'a ta kenan, ko ya bada mulki a ruwan sanyi, ko kuma a yi masa juyin mulki, uwa inda iwa Bazoum.
Bayan sun sa wato wani sharaɗin sai nan da wasu shekaru sannan za in ma za a yi.
Shekarun nasu ne, su suke yin shekarun. Wa isan gobe banda Allah? Ko bokayensa ba zai so su ce ga abin da zai faru gobe sai Allah. Ballantana wani shekara 5. Shi yana da tabbatin zai shiga, zai kai shekara 5? Shirme ne irin na wannan Bazoum ɗin. Kana ganin sa dama duk mutumin da ya fiye katon ciki bai da basira.
Amma kana ta cewa bokaye, kana ta cewa bokaye. Wai me wani abu ka gani ne an yi a Nijar ɗin wanda ya sauka daga tsarin da kake gani ya
Dan Allah ka je ka duba Facebook, tsarin da ikirawo yan bokan Nijar gabaki ɗaya da yan bokan Afirka ta Yamma ma, billahi azimu shi ya nemo su.
Malamai ba?
Ba malamai ba, da bokaye da matsafa suka zo gidan gwamnati da akuyoyinsu, kowa a runguma za a yanka.
Me suka zo suka yi?
Aka ce za a bashi aljanu guda 70,000 su kare shi, saboda shi watan gafalalle ne. Ban taɓa ganin mutum marar watan basira ba, marar tunani irinsa na mulki.
Amma gashi nan yana gudanar da mulkin sa.
Sakarai ne. Mulkin ya fi mulkin ya fi ƙarfin sa ɗana, ba zai iya ba, ba zai iya mulkin Nijar ba.
Wasu suna cewa Kana nufin ka ce baya yawo a cikin ƙasar ko kuma baya zuwa
Mulkin ya isa iyawo a cikin ƙasar? Lokacin da yi wannan mulkin, shekararsa wajen guda nan da nan baya matsawa. Shi ya isa?
Yana tsoron ka juya masa mulki ko me?
Ko kuma abin da fara take gudu, tarkon kisga, kuma sai ta shiga. Juyin mulkin sai an masa juyin mulki.
To amma kwamanda, misali
Bazoum kuma zai komo da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Fadar gwamnati, kwamanda, ji nake ana yin tarika ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan. Yau a zo a rausaya, gobe a zo kuma a ce za a yi empowerment. Misali irin wannan kuma duk in za a ko empowerment za a yi, za ka ga an kirawo makaɗa da mawaƙa suna zuwa suna ba da nishaɗi a wannan guri.
To abin da jima na ba maganar nishaɗi ba ne, abin da an riga an faɗa ga su an gayyace su, shi ya gayyace su da kansu.
Ji nake ko irin wannan ne, kwamanda.
Don haka magana ta gaskiya, wannan ta wuce maganar Nijar. Allah ya kawo gudunmawa.
To tunda ka taho Nijar, kafin mu dawo jihar ka ta Kano.